أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. Za mu ci gaba da karatun alfiya ta nahawu ko ina ne za a tashi? To bismillahir rahmanir rahim. La allati li nafil jinsi, la wadda take zuwa don kore jinsi, wato wadda take ɗaukan umumi. To amala inna ja'al lilafi nakira mufradatan ja'atka aw mukarrara fansib biha murafan aw murari'a wa ba'da dhaka al-khabara skur rafi'a وركب المفرد فاتحا كلا حول ولا قوة والثاني على مرفوعا أو منصوبا أو مركبا وإن رفعت أولا لا تنسبا. والرفع إن لم تتكرر لهكما له بما للنات ذي الفصل تما ما تستحق دون الاستبهام وشاء في ذا الباب إسقاط الخبر ذا المراد مع سقوطه زهر. اجعل أمل إن كسن أيكن إن للا غلا لا tana aiki irin aikin inna fi na kira, amma fa la ɗin nan ba ta aiki aikin inna sai in ya zamo sunanta ni kira ne. Idan sunanta ma'arifa ne ba za ta yi wannan aikin ba, ba za ta yi wannan aikin ba. Idan wato ya zamo a sunan da ya zo bayan ta ma'arifa, to wannan sai dai a yi rafa'a, sai dai a yi rafa'a. Sai dai idan ma'arifar wadda za a yi tawilinta da nikira ne, kamar da suke cewa ɗariyatun wala aba hasanin laha. Gafa wata matsala amma an kasa samun wanda zai warware ta, wadda asalin wannan maganar ta Sayyidina Umar ne, yayi yana ɗaukaka ilimi da fahimta ta Sayyidina Ali, cewa duk wata matsala da ta rikice to aka samu Sayyidina Ali sai ya warware ta. To ya ce amma yau gashi kuma an samu wata matsala Ali baya nan, shi yasa ba wanda zai warware rikici ya zo amma ba mai warware rikici. Shine qaryatun wala aba hasanin. Nan aba hasanin ma'arfa ne, to amma kuma an yi amfani da shi ne a matsayin nikira, shi yasa laɗin ta yi aiki ta nasarci a ba lahaɗin kuma a mahallin rafa yake. To a mufradatan ja'atka daidai ta zo ba guda ɗaya kamar la rajula fiddari aw mukarrara, ko a bar maimaitawa kamar la rajula fiddari wa lam ra'ata. Amma ɗaya daga sharuɗan aikin nata shine kada ya zamo an rabe tsakaninta da sunanta. In an rabe tsakaninta da sunan to sannan ba za ta aiki ba, kamar na Qur'ani lafiya gaulu, yadda mai ajuru ma yake faɗa, idan ya zamo an rabe tsakaninta da sunan da wani abu sai ya zamo dole a maimaita la, kuma dole a yi jefar da ita ba za ta yi aiki ba, kamar lafiya gaulun walahum anha yunzafuna. To fansib biha murafa, ka nasabci murafi da ita. Ita laɗin nan tana aiki a nasabci murafi kamar la sahiba birrin mamqutu aw murari'a, ko abin da ya kama da murafi kamar la ɗali an jabalan zahiru, la ɗali an jabalan zahiru. Sunan da ake kira yayi kama da murafi shine duk suna da yake a gabansa akwai, bayan an faɗe shi akwai wani sunan kuma ya zama suna da dangantaka da shi, kamar ya zama shi na biyan maf'ulin na farkon ne, ko kuma ya zama fa'ilinsa ne, ko abin da ya kama da fa'ilinsa. Yanzu kace la ɗali an jabalan, jabalan ɗin maf'ulin ɗali'an ne, ko kace la hasanan watuhu manqutu, to watuhu fa'ilin hasanan ɗin ne. To duk irin wannan dai ita la za ta yi nasaba.
Wa ba da zaka labara, ka ambaci labari bayan ka faɗi sunan rafi'a. Wa ba da zaka labara ka ambaci labari bayan nan rafi'a, alhali ka ne masa rafa'a, sai ka ce la sahiba birri mamqutu. Wara kibil mufrada, idan ya zamo mufradi ne ba a rafa ba, bai kuma kama da murafi ba, to sai ka gwama da ita laɗin fatiha, ka faɗa da fata kamar la rajula ko la haula ko la quwwata. Idan ya zamo sun zo har guda biyu, wasanid ala marfu'a, na biyun ka iya sanya shi marfu'i, kamar ka ce la haula wa la quwwatun, la haula wa la quwwatun, kamar faɗin mawaƙi la ummali in kana zaka wala abu, haza wajaddukum as-sagaru bi ainihi, la ummali in kana zaka wala abu. To da farkon ya kawo shi an yi tarkibinsa da la, wato an gina shi bisa fata, na biyun koyi masa rafa, shine marfu'an no mansuban, ko ka sanya shi mansubi kamar la nasaba al-yawma wala khullata ittasa al-harqu ala ratiji, la nasaba al-yawma wala khullata, ya sanya nabi mansubi aw murakkaba, ko shi ma din ya zama murakkabi ne a ce la haula wala quwwata ko la rajula wala mar'ata fiddari, ya zama an yi tarkibin nabiyin kenan. Wai rafa ta awwala, idan ka rafa an ci na farko la tansiba, to bai halatta ka nasabci na biyu, ba dama ka ce la haulun wala quwwata, amma am la haulun wala quwwatan, ba dama ka ce la haulun wala quwwatan, amma kana da dama ka ce la haulun wala quwwata, amma da rauni, kamar faɗin mawaƙi fala lagawun wala tasima fiha wa ma fahu bihi abadan muqimu. An fala lagawun wala tasima, ya ce wala tasima a fiha, a wala tasima fiha wa ma fahu bihi abadan muqimu. To wa mufradan shine ko wa mufradan nata limabniyin yali, mufradi wanda yake na'ati da yake ya bi mabni, to kana da dama ka faɗa da fuska uku, ko dai fafta ka faɗa da fata, kamar ka ce la rajula zarifa fiddari, la rajula zarifa fiddari, ko la ɗaliba mujtahida fil fasali, la ɗaliba mujtahida fil fasali, awin siban, ko shi na atin ka faɗe da nasu ba ka ce la rajula zarifan fiddari, ko la ɗaliba mujtahidan fil fasli, aw irfa, ko ka faɗa da rafa ka ce la rajula zarifun, ko la ɗaliba mujtahidun fil fasli. Ta adili, duk wanda kai a cikin ukun kayi daidai, duk wanda kai a ukun nan kayi daidai. Wa gara mali la tabni, idan tsakaninsu akwai wani abu to ba dama ka gina, kamar la rajula fiddari, to ba dama ka ce zarifa, sai dai wansibhu, ko kai masa nasu aka ce la rajula fiddari zarifan, aw rafa aksidi, ko kuma la rajula fiddari zarifun. Wa gairar mufradi, ko zama ko ba mufradi ba ne, kama la rajula sahiba, wato dali'an jabalan, to ba dama ka ce la rajula dali'a jabalan, sai dai ɗali'an jabalan ko ɗali'un jabalan. La rajula ɗali'an jabalan ko la rajula ɗali'un jabalan zahiru, ba mutumin da za a ce ya hau dutse a ce ana hangensa. Wal adbu, to adafin ilan ta takarrar la, idan la bata maimaita ba, hukuma lahu, ka yi hukunci gare shi bimanta ma da abin da ya dangana lin na'ati, da na'ati zil fasali wanda aka rabe, wato ko kai dasba ko kai rafa. Ka iya cewa la rajula wa imra'atan fiddari, ko la rajula wa imra'atun fiddari, illa ta maimaita shine aka faɗi hukuncin a can baya. To wa adila ma hamzatu istifhami, la in ta zo tare da hamzatul istifhami ka ba ta ma tastahiqu abin da ta cancanta dole istifhami, in ba istifhami, yanda in ba istifhamin misalan in mufradi ne za ka yi tarkibi da la, to haka ma idan da hamzatul istifhami, kamar faɗin mawaƙi alar'iwa aliman wallat habibatuhu wa azanat bi mashibin ba'dahu haramu. Alar'iwa a La ce ta haɗu da alhamza ta istifhami, wannan istifhamin na zargi ne, kamar ya ce yanzu a ce wanda ƙuruciyarsa samartakarsa ta juya da baya, amma har yau a ce bai tsorata ba daga barin ayyukan da ba daidai ba, wanda haka ɗin ya sanar da a furfura, bayan nan ba abin da ya rage sai tsufa. Ko faɗin wani mawaƙin da yake alasdibara lisalma amla hajar ladu iza ulaqil ladzi laqahu amsali, yake cewa yanzu Salma ba za ta yi haƙuri ba, ko za a samu ta yi ƙarfin rai lokacin da na gamu da irin abin da kamata suka gamu da shi. Yana magana akan matarsa cewa yanzu idan aka ce ya mutu za ta yi haƙuri ko ba za ta yi haƙuri ba. To alas ibara la ce ta nafayi aka sa mata alhamza, amma tare da haka ta yi aiki kamar da a ce ba a sa alhamza ba, ya ce alas ibara. Irin wannan alhamza takan zo wani lokacin don tamanni, kamar faɗin mawaƙi da ya ce ala umra walla mustaɗa'u ruju'uhu fayar aba ma as'at yadul gafalati. Ala umra walla, kai ina ma a ce rayuwa da ta huce mustaɗa'u ruju'uhu za a samu damar dawo da shi. Ina ma a ce rayuwar ɗan adam da ta wuce zai samu wata hanya da za a ce ya dawo da ita. Fayar aba ma as'at yadul gafalati, in ya so a gyara duk abin da hannun rafkana ta ɓannata. Abu da yawa ɗan adam in ya tuna yayi a baya sai ga yayi ɓanna da yawa. To ina ma a ce rayuwar za ta dawo a ce an gyara. To ala nan alhamzar ta istifhami ce, amma ta zo dan me? Ta zo dan tamanni. Daman ɗaya daga cikin abin da ake amfani da istifhami shine tamanni ko? To wa sha fi zalbabi isqadul habar, a babin la so da yawa akan shafe labari, akan shafe labarin la a so da yawa. Izal muradu ma'asuqu'ihi zahar, idan abin da ake nufi ya zamo ya fito fili tare da cewa an shafe labarin. Gashi a Qur'ani qalu la raira, la raira, raira din sunan la ne, amma ina labarin an shafe, kamar an ce la raira alaina, la raira alaina. Ko wani ya tambaye ka hal min rajulin qa'im, akwai mutumin da yake a tsaye, to ka yi amsa da cewa la rajula, ka shafe labarin wato qa'im, la rajula qa'im, wanda wasu ma daga Larabawa kamar Banu Tamim da Banu Ɗayi'in suna ganin shafe irin wannan labarin wajibi ne, amma Larabawan Hijaz suna ganin shafewar ba wajibi ba ne, ja'izi ne. Amma inda yake fa aka ce a iya shafewa izal muradu ma'asqudi za, idan abin da ake nufi ya bayyana tare da shafe shi, amma idan bai bayyana ba to wannan ba dama a shafe. Kamar misali hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama la ahada agayaru min Allah, to agayaru din labarin na la a nan ba dama a shafe. Ko faɗin mawaƙi wala karima min alwildani masbuhu, to masbuhu ɗin nan ba dama a shafe. To alhamdulillah mun zo ƙarshen babin la. Anan ya kawo as'ilatu wat tamrinat da dama, da yake muna da ɗan sauran wakaci kamar minti 10, bara ko kaka a ciki za mu bi wani. Tambaya ta farko yake cewa ya usmula annafiyati lil jinsi mufradan ahyanan wa murafan aw shifahu ahyanan uhra, bayyin hukumahu min al-i'rab fil halatayn. Sunan la mai kore jinsi yakan zo mufradi wani wakacin, wani wakacin kuma ya zo murafi ko abin da ya kama da murafi. To ana so ka bayyana hukuncin sunan lan dangane da lirabi a hali biyu, ba kawai ba za a yi ƙari a kan nan a kan yadda ya kawo shi. Ya faɗi a bayyana hukuncin, amma ba kawai a bayyana hukuncin ba, a kawo misali, ba irin misalan da aka kawo a baya ba. Kawai wanda ya ɗauko misalin da aka kawo a baya ya faɗa, a'a misalin ya zamo sabo ne ful, kamar yadda da idi aka fi son sa sabuwar riga ko, to tunda muna kusa da idi misalan ma da za a kawo sai su zamo sababbi, ba ɗaya daga cikin wanda aka faɗa a baya ba ko.
Ina misalin sunan la ya zo mufradi?
لا مستغفر فاشل.
La mustaghfira.
نعم، فاشل.
To ya zo wanda yake mufradi ko? To menene hukuncinsa kuma?
والإعراب مبني على الفتح.
Shine fa mabniyun alal fathi yurakkabu ma'ala fa ibna alal fathi. To an ce kuma wa murafan aw shabihahu, ya qaw ismu la murafan aw shabihahu ahyanan uhura. Ina misali da kuma hukunci.
لا آكل الربا محمود.
La akilan riba mahmudu, wanda yake murafi kenan, shabihu bil muraf fa. Ashabihu bil murafa a mai sauƙi ne.
La akilan riban kenan.
Eh?
La akilan riban.
A ai wannan to ya so ya kamata ai kuma, amma ka ga baka yi masa nasbar yadda ake faɗa ba, ko la akilan riba haka ne yayi la akilan, akilan din shine shabihun bil murafi ko tunda ya nasarci riba. To amma ai yayi kama da wanda ya kawo dan sauyawa kai ko a mai da shafara ake cewa gane ai mai sauƙi ne, amma a mai da ita wannan ko asake.
لا متأمدا على الأمور معذور.
La muta'ammidan lil qaba'ihi ma'azuru. Ai akwai abin da in an yi shi da gangan din za a ga hanzari ko wanda ya taimako da gangan ai za a ga yana da hanzari, amma wanda ya ganganta yin abin da yake munana mummuna shine bai da hanzari ko. La muta'ammidan lil qaba'ihi ma'azuru haka kuma dai hukuncin an san cewa hala kaunihi murafan aw shabihan mul muraf yunsabu wa yurfa'u habaruhu ko. Sai wannan saniya bayyin aujuhal i'rabil ja'izata fi la hawla wala quwwata illa billahi wa wajjihi kullan. Shi a nan a nusa sai suka sa wajjihi ko wa wata kullum, sai dai wa wata kullum. An faɗa la haula wala quwwata illa billahi akwai dama li'irabi iri huɗu a ciki. To ka kawo iri hudun kuma ka faɗi kowanne a fuskar kowanne, mafita a kowanne.
La hawla wala quwwata na farko.
Na farko.
La hawla wala quwwata.
Na biyu.
La hawlun wala quwwatu.
La haulun wala quwwatu ya zama kamar la bai'un fihi wala khilal.
La hawlun wala quwwata.
La haulun wala quwwata. To menene fuskar in kace la haula wala quwwata?
Wannan su mabniyun ne aka
To an yi tarkibi kenan. In an ce fa sai wanne ka kawo?
La hawla wala quwwata.
La haula wala quwwatu, kamar na la ummali in kana zaka wala abu. To shi ya fuskar kenan.
Ya zama ma'tufi ne a mahallin
Eh, mahallin me?
na Sunan abin da asalin ibtida'i ne.
Ma'adufin ne akan me? Na biyun ya zama ma'adufi akan me? Ma'adufin ne amma akan me? Shi za ka ƙarasa ko shi za a ƙarasa ko ba kai ba. Ma'adufi ne akan me? Haba, akwai masu shuzuru zahabu ma Da sharhinsa, sharhin da ba abin da baya fayyacewa. Allah saka wa Ibn Hisham da alheri. Irin nan tsayawa yake ya fayyace ya fayyace, dan koyaushe daɗin Ibn Hisham abin da duk yake rubutawa sai ya ringa rubutawa kamar daman yana magana ne da almajiri wanda bai gama sani ba, ya za a kama hannunsa ya sani. Shi yasa komai yakan tsaya ya fayyace. Ga masu sharhin Shuzuruz Zahab, ga masu sharhin ɗan uwansa. Wanne ne ɗan uwan Shuzuruz Zahabi? Kadarun Nada. A ce fayyace wannan kuma ya gagara haba. In an ce adafi ne, adafin ne akan la tare da sunanta, mahallin la da sunanta, tunda la haula ɗin nan a mahallin mubtada yake. Don aka adafi akan mahallin mubtada sai ya zama ma'dufin marfu'i ne, ma tunda ma'dufu alaihi marfu'i ne, tunda mubtada ne marfu'i ne. A shi yasa ba wai an yi adafi ne akan ita sunan la ɗin kaɗai ba. Sunan la ai ko dai mabni ne bisa fata ko kuma a mahallin nasba yake, amma la tare da sunan nata ita ce a matsayin mubtada. To fuska ta biyu kenan ko? To wacce ce fuska ta uku?
La haulun wala quwwatun.
To shi kuma ya?
La za ta zamo la ce amila amala laisa.
Ko ɗaya. Ta yi aiki aikin laisa kenan? Labarin ina labarin da aka nasabta? Laisa tana da labari mansubi, ita wannan tana da labari mansubi. Ai abin da yake akwai a nan laɗin gaba ɗaya an jefar da ita. Yawwa, an jefar da ita, shi yasa haulun mubtada ne. Kamar na Qur'ani la bai'un fihi wala khilal fihi din labari ne, a shine labarin mubtadan, bai'un mubtada ne, khilalun an adabta ne akan mubtadan ko? Yawwa. To kuma fuska ta huɗu wace ce?
La haulun wala quwwata.
La haulun wala quwwata. To shi kuma yaya? Wannan shine ma.
Shi wancan mubtada ne na farko, shi kuma wannan bina'i ne a kai. Wala quwwata.
To ai ga wau din, me hukuncin wannan wau din?
Atifa ce kenan.
To an adafi akan me?
Sai akan
In dai kace adifa ce, to akan me aka yi adafi? Wajen adafi ƙarƙari a ce a dubi ɗayan biyu, ko a dubi lafazi ko a dubi mahalli. A haulun ɗin nan a lafazinsa marfu'i ne, a mahallinsa ma marfu'i ne. Shi yasa to akan me aka yi adafi? An ce la quwwata.
Mahallin aka duba kenan.
Mahallin mubtada ne. Me mahallin mubtada? Marfu'i. A lafazin ma kuma gashi ya zo marfu'i, shi yasa akan me aka yi adafi? Akan me aka yi adafi a irin nan?
Sai an je shi zuwa
Eh? La'anan ai mahallin ta rafa'a ne, yan sunan la'anan ai mahallin rafa'a yake tunda mubtada ne, lafazinsa ma kuma marfu'i ne. Abin da yake akwai ina? Ibtida'i mubtada ana gina shi bisa fata? Na? Wawun na me na ibtida'i ne? Abin da yake akwai wawun zaka ce na ɗafta jumla ne, shi yasa sai ya zama kamar sabuwar jumla ce, ba akan wato sabuwar jumla ce, ba wai mufradin haulun aka duba ba, a'a an duba an adabta ne akan jumlar la haulun ɗin. To kuma da yake aka yi adafi akan jumla, sai ita wannan jumla aka bi wani tsari da ita, la ɗin aka ba ta aiki, wata aka yi tarkibinsa tare da la. To a falalagawan wala ta sima fiha. Sai tambaya ta nawa? Ta uku. Sai mai ta ita ce ta ƙarshe ko? Ma hukumta bi ismila ma'dufan aw na'atan aw badala.
Masil ma taqul. Ma hukumu tabi ismi la ma'dufan aw na'atan aw badala? Tabi ismi la idza takarrarat la fa innahu yajuzu fihi arba'atu awjin ko wa in lam tatakarrar la fa innahu yajuzu fihi wajhani: النسب أو الرفع والعطف إن لم تتكرر لهكما له بما للنأت ذي الفصل انتبه. يجوز أن تقول لا رجل وامرأة، وأن تقول لا رجل وامرأة، وإن كان نأتا فإن لم يفصل، إن كان نأتا ولم يفصل هو لم يفصل بينه وبين منعوته فإنه يجوز فيه ثلاثة أوجه. يسوع أن تقول لا رجل ظريفة أو لا طالب مجد في الفصل، ويجوز أن تقول لا رجل ظريفا أو لا طالب مجدا في الفصل، ويجوز أن تقول لا رجل ظريف أو بدلا. Shi anan ya kawo magana badali. To badali da na'ati tafiyar su ɗaya a nan koko babu? Wannan yana buƙatar wanda ya karanta sharhin na shi a wato Ibnu Aqil, sharhin Ibnu Aqil. To a nan ne ya bayani akan yadda shi hukuncin badalin yake. Inda yake sharhi akan wal arfu illam tatakarrar lahakuma lahu bi malin na'ati zil faslin tama. To bayyin mawri al istishhad bima yati fi Babila an-nafiyati lil jins. Qala Allah ta'ala: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. La khawfun alaihim ولا هم يحزنون. جاء اسم لا هنا مرفوعا جاء اسم لا هنا مرفوعا لأنه غير مراف ولا شبيه بالمراف، فحق أن يكون مبتدا، خوف مبتدا، عليهم خبره. خوف مبتدا مرفوع، عليهم جار ومجرور في محل خبر المبتدا، ولا هم يحزنون هم مبتدا، يحزنون خبره. To wakacin yayi ko? Amma wa zai karasa sauran tambayoyin da ya guda dama? Wannan na hudun shine tambaya ta ƙarshe. Illa iya ashe akwai tambaya ta biyar ko? Akwai tambaya ta biyar. Wannan ta hudun tana da rassa har guda, wato tana da rassa har bakwai. Ita kuma ta biyar tana da rassa ita ma ya kusan bakwai, saboda akwai guda hudu masu daidai. To amma akwai guda ɗaya wanda shi yake da ɓangarori har hudu ma, shi yasa ta kai wajen takwas kenan. To waye zai amsa kafin a komo? Sai zamo aikin da za a dawo da shi kenan. Kuma insha Allah ta'ala ta yi an dawo din inda an tuna sai a bi shi. Allah ya ganar da mu.
Sai aka maka lawo kamar Wajen shabihin bil mudaf, in kashi da mudafin ma yayi, kamar misali kamar la dali al jabal ko kuma la dali a jabal.
Na. Ya iya zamowa ai murafin.
Na'am.
Yawa, ya iya zamowa tunda sunan fa'ili ai ana rafa shi ga maf'ulinsa ko? Larari ban zaidan hariru ko larari ba zaidin hariru. Yawa, larari ba zaidin hariru ko larari ban zaidan hariru. Yawa.
Matsala kamar qadiyatu la abahata min laha. Kenan zai iya zamowa khususi ne da aka nufi umumi da shi.
Yawa, a daman ana nufin umumi ne daman gaba ɗaya da shi. An kwatanta ne wala shasan musamma a ba hasanin laha. Yawwa, ba mutumin da za a iya kira a ba hasan, wato wanda yake gwanin warware rikici da zai iya warware mana wannan rikicin. To alhamdulillah, Allah ba mu ganewa, Allah ba mu fahimta, Allah saka wa masu littattafan, Allah saka wa malamanmu, Allah ya gyara dukkan lamuranmu, Allah ya inganta damunanmu, Allah ya inganta damunanmu, Allah ya inganta kasuwancinmu da sana'o'inmu, Allah ya ba mu albarka a ciki, Allah ya ba mu albarka a cikin dukkan lamuranmu, ya yi mana tsada, ya yi mana duk wata annoba, ya yi mana dukkan musibobi.
Amin. Amin.
Ya hore mana sallah lafiya, Allah ya hore mana sallah lafiya da duk abin da aka saba yi a sallah na alheri, Allah ya hore mana.
Amin. Amin. Amin Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
A karanta Fatiha ɗaya da salatul Fatiha uku baki ɗaya marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, wanda suka gabata Allah ya gafarta musu.
Amin.